Dausayin Shiriya na 31. Hadisi ya tabbata daga Abi Huraira, Allah ta'ala ya ƙara yarda a gare shi, cewa duk lokacin da wani ya aure, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yakan yi masa addu'a yana mai cewa: "Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin." Wato ma'ana, Allah ya sanya albarka a gare ka, Allah ya sanya albarka, Allah ya maka albarka, Allah ya sanya albarka a gare ka, Allah ya haɗa ka kai da matan a cikin alkhairi. Wannan hadisi Imamu Tirmizi ya ruwaita. Sheikh Nasiruddin Albani rahmatullahi alaihi ya ce wannan hadisi ne ingantacce. Dausayin Shirya na 32. Sayyidina Umar, Allah ta'ala ya ƙara yarda a gare shi, yana cewa dukkan wanda yake so ɗan uwansa musulmi ya so shi, to ka fara yi masa sallama idan ka haɗu da shi, sannan ka kira shi da mafi soyuwan suna a gare shi, kuma ka yalwata masa wurin zama idan zai zauna tare da kai. Dausayin Shirya na 33. Ƙananan dabbobi sun kasance tsawon rayuwansu suna tsoron kada kyarkeci ya cinye su, amma a ƙarshe sai a wayi gari mai kiwon su shi ne yake cinye su. Don haka kai ma a rayuwarka kar ka ji tsoron kowa sai Allah, kuma ka bar duk wani abu da zai same ka nan gaba a hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Dausayin Shirya na 34. Idan kana so ka gane irin mu'amala da 'ya'yanka za su yi maka a lokacin da ka tsufa ko ka mutu, to ka duba yadda kake mu'amalantar iyayenka a lokacin da suke raye ko bayan sun mutu. Domin rayuwa kamar madubi ne, yadda ka kalle ta ita ma haka za ta kalle ka. Dausayin Shirya na 35. Musiba guda biyu da suke samun kowane mutum a lokacin mutuwarsa su ne: za a kwashe dukka dukiyarsa, domin ba za a rufe shi da su ba a kabari, sun zama na magada. Sannan ranar alkiyama za a tambaye ka game da yadda ka samu dukiyar. Don haka mai hankali shine wanda yake taimakon addini da dukiyarsa.